An sake shigar da wata sabuwar ƙarar akan gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf da wasu daga cikin mukarraban gwamnatin ta haɗi da madugun ɗariƙar Kwankwasiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wata ƙungiyar 'yan kasuwar filin masallacin Idi da aka rushe wa shaguna ta shigar da ƙararta gaban kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Hussaini Gumel, wanda ta buƙaci rundunar 'yan sandan ta gudanar da sabon bincike akan wancan rushe-rushe da aka yi na shaguna a filin masallacin Idi da gwamnatin jihar Kano ta yi. Inda cikin ƙarar da ƙungiyar ta shigar ta bakin lauyanta Ma'aruf Yakasai, wanda ya tabbatarwa da manema labarai a wannan rana ta Alhamis 4 ga watan 1 na shekarar 2024, ya bayyana cewar wannan ƙara ta ƙunshi da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da kuma ɗan takarar shugabancin Najeriya a zaɓen da ya gabata na jam'iyyar NNPP, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, haɗi da sakataren gwamnatin jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda ƙungiyar ta buƙaci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gudanar da bincike domin ƙwatar musu haƙƙinsu na rushe musu dukiya da aka yi a wancan fili na masallacin Idi. Ƙungiyar 'yan kasuwar ta kuma ƙara da bayyana rashin jin daɗinta, musamman ma na yadda gwamnatin da ake zargi da aikata wannan aiki bata musanta ba, kuma bata fito ta nuna da na sani ko damuwarta a kai ba. Ƙungiyar ta kuma ƙara da bayyana cewar zuwa yanzu wasu daga cikin waɗanda suka rasa dukiyoyinsu a wannan wuri tun suka shiga mawuyacin hali na shanyewar ɓarin jiki, inda wasu kuma suka shiga mummunan talauci da ƙaƙanikayin rayuwa. Wanda ta bayyana cewar a ruguzau ɗin da gwamnatin jihar Kano ta mata ta sanya 'yan kasuwar asarar biliyoyin kuɗaɗe. Wannan yana zuwa makonni kenan da samun sasanci tsakanin wasu daga cikin 'yan kasuwar da gwamnatin jihar Kano wanda suka shigar da ƙara gaban kotu. Inda kuma kotun ta umarci gwamnatin jihar Kano ta biya 'yan kasuwar diyyar naira biliyan 30. Inda daga bisani kuma aka samu sasanci a tsakanin gwamnatin da kuma lauyoyin waɗancan 'yan kasuwa. Gwamnatin ta amince da za ta biya diyyar naira miliyan 3,000, ma'ana dai biliyan 3 za ta biya a maimakon wancan biliyan 30 da aka zayyana. Sai dai kuma a daidai wannan gabar aka samu wannan sabon ƙorafi wanda wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa ta shigar gaban 'yan sanda. Za ku iya tunawa dai tun a farkon hawan gwamnatin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ta fara rushe-rushen mabambantan gurare da ta ayyana an yi su ba bisa ka'ida ba, wanda ta bayyana filayen a matsayin filayen gwamnatin mallakin al'ummar jihar Kano da ake amfani da su, wanda ta zargi tsohuwar gwamnati ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sayarwa wasu, inda kuma ta sha alwashin mutukar ta samu nasara za ta rushe su, wanda kuma hakan aka yi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.